Su domin samun riba da za su yi amfani da ita gurin inganta rayuwarsu, musamman ma waɗanda ke cikin halin talauci. Waɗansu kuwa sukan ɗora wa 'ya'yansu talla kasancewar mazansu sun mutu sun bar su da yara waɗanda ba za su iya ɗaukar nauyin kansu ba, balantana ma na iyayen. To sai dai kasancewa wannan zamani da muke ciki wato ya sanya sosai ba kamar yadda yake a da ba, sai wannan tallar ta rikide ta zama tamkar wata mummunar hanya da ke sanya faruwar wasu abubuwa da dama masu haɗarin gaske ga rayuwar yaran. Ko da yake wasu iyayen na ɗora wa yaransu talla da niyyar samun kuɗi yin musu kayan ɗaki idan lokacin aurensu ya yi. Iyayen sun yi amanna cewa tara irin waɗannan kuɗaɗen da aka samu a wajen talla na taimaka musu wajen fita kunya lokacin aure. Shin hakan gaskiya ne ko dai wata dabara ce da iyayen ke amfani da ita a wajen wato ajiye nauyin da ya rataya a wuyarsu, ciyar da kuma tufafar da 'ya'yansu, musamman ma mata? Wasu na da ra'ayin cewa yana faruwa ne saboda talauci, sai dai wasu na sukar iyayen da cewa sakaci da rashin son ɗaukar nauyin iyalansu ne yakan haddasa tallace-tallace. Shin wannan laifin al'umma ce ko na gwamnati wacce alhakin kula da jama'a ta rataya a kansu? Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan safiyar Asabar cikin shirin namu na Zauren Matasa da ni Hadizatu Isa zan gabatar. Nake mika saƙon gaisuwa ta a gare ku duk waɗanda suke kallon mu kai tsaye. A yau batun da muka mayar da hankalinmu a kai akan wato amfanin talla da kuma illolinta, wanda za mu tattauna tare da ku, don kuma wato za ku tofa albarkacin bakin ku. Injiniya Nasir Ladan zai sanya muku lamba ƙasa akwatin TV. Saboda haka na gayyato manyan baƙi guda biyu waɗanda su ma za su kawo nasu bayanan kan amfanin talla da kuma illolinta. Batunmu na yau kenan. A hannun dama ta akwai Hassana, nake ce miki barka da zuwa, barka da shigowa shirin Zauren Matasa.
Na gode, barka, na gode da yawa.
Madalla. Sai kuma Abdulrashid, shi kan ya saba zuwa amma mun kwan biyu da shi. Duk da haka dai ina yi ma marhaba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, barka da zuwa. Ka ji batun da za mu tattauna a kai, Abdul tare da Hassana, akan amfanin talla da illolinta, wanda muke gani wato a ko'ina a faɗin ƙasashen nahiyar Afirka kenan, inda za ku lura ku ga cewa yawancinsu ma wato shashinmu ne, in ce Hausawa kenan, ke yin waɗannan sana'o'in. Da hakan nake wato gayyato ku da kuma masu kallo da sauraron mu da su ma za su wato iya kawo mana bayananmu ta wato layinmu na WhatsApp. Ya kake ganin wato talla akan wato ƙananan yara? Na farko ma za ka iya wato mana bayani akan mecece ma talla ita da kanta.
To, shi dai talla abu ne, wani nau'i ne na kamar a ce kasuwanci. To, yana da illoli kuma yana da alkhairai. Alkhairan gawa kuma illolin gawa. Talla akwai mutanen da sun ɗauke shi sana'a ce don kare mutuncin kansu. So amma tallan gawane ne yake kawo alkhairi kuma gawane ne yake kawo sharri. Yauwa, talla, ni yadda na san talla, abin da aka ɗauke shi kowa in aka ga, especially mace ce in tana talla, wannan ba alkhairi ne kamar budurwa yarinya a ce yau ta fito tana talla a gari. Dole za ta haɗu da gurɓatattun mutane, za ta haɗu da mutanen kirki. So amma yanzu abin da aka fi kallo a ɓangaren, in ka ɗauki nau'i na talla kawai za ka ga mace in tana talla kawai ana mata kallon 'yan iska ne. Saboda wasu su suke ɓata wasu. Kuma talla ga mace ma bai dace ba. Budurwa ta fito ta ɗau kaya a kai ta tafi talla.
Da za ka yi mana bayanin mai sa bai dace talla kan 'ya mace ba?
Saboda a yanzu a wajen talla a nan ake lalata yara. Sannan kuma da iyaye, iyaye mata suna ba da ƙwaƙƙwarar gudunmawa wajen lalata 'ya'yansu.
Ta yaya ba?
Yauwa. Yanzu majority akwai za ki ga mace mijinta yana iya ƙoƙarinsa don ya ga ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, Ya yi wa 'ya'yanta sutura. To amma ita tana da wani buri a cikin zuciyarta wanda rashin godiyar Ubangiji, wanda za ta ce ita fa wannan kuɗin da yake ba ta bai ishe ta ba.
Tana son ƙari.
sai ta Dinga ɗora wa 'ya'ya talla. To a nan ne yarinya ta tafi talla, kuma uwar za ta ce wa 'yar, "Kar fa ki dawo baki siyar ba fa." In ta dawo to kin ga Dole sai ta siya, sai ta siyar.
To dole sai an sai duka.
In ta tafi duk yadda za ta yi, burinta ta ga ta siyar don ta zo ta kawo uwar kuɗi. Uwar kawai kuɗi ta sani, ba wai kawai yaya makomai yarta ta za ta koma ba a rayuwa. Yanzu in ta tafi, wani zai iya tsaye da ita, ke zo nan, waye waye, ya yi mata wani dai surkullansa na banza da wofi, ya je ya lalata ta don ya siye kayan duka ma ya bata. Ita ba za ta zo ta gaya uwar ba ga yadda ta yi ta siya. Yanzu wannan ci gaba ne ko kuma kaskanci ne da lalata tarbiyyar 'yan uwa? Yanzu wannan ta lalace.
Kaka ce na katse ka, akwai wasu iyayen suna ba ma wato yaran su tarbiyya, ingantaccen tarbiyya a gida, domin sun san cewa duk inda ya mace 'yarsu ta fita, sun san cewa za ta kame kanta saboda sun ba ta tarbiyya.
To bari in baki wani ɗan abu kaɗan. Yanzu misali, duk tarbiyyar da ka ba wa ɗanka, duk tarbiyyar da kake da ita, ba za ka yi shaidar ɗanka akan tarbiyyarsa ba. Tarbiyya an ce eh tana farawa daga gida ne, ko ba haka ba ne ba? To akwai wanda za ki ga malami ne, ‘'ya'yansa ba su yo halinsa ba, kuma uwarsu malama ce. Ya aka yi kuma duk wani iya ƙoƙari na ba da tarbiyya ya bayar, me ya ɓata 'ya'yan? Ƙila a makaranta, school, ko irin fita yawace yawace. Ba abin da yake ɓata 'ya'yan ɗan 'ya'ya kamar yawo. Yanzu yau to talla ai a maimakon yawo ne, ba shi da wani amfani ga 'ya mace. Ni dai a nawa ra'ayin, budurwa dai ba shi da wani amfani. Babu wani abu da za ka ɗauko ka ce min yau ga wani za ka kare min wai cewar in an ka ɗora 'yarka talla ta fita talla, wai ka ɗora ta akan tarbiyya, ƙarya ne. Duk abin da za ka yi ka fita, za ka haɗu da ɗan shaye-shaye, za ka haɗu da mai hankali, za ka haɗu da ɗan iska. To a nan ra'ayi, duk tarbiyyar da aka baka ba, duk yadda kai da tarbiyya, ke burin ki ki faranta wa uwarki da ta turo ki talla. Wani kuma baƙin cikin uba ne yake sa uwa ta ɗora ya talla, baya ba ta ci, baya ba ta sha, baya bisa sutura. In ba a ɗora yarinyar nan talla ba, ba za su samu abincin da za su ci ba.
Haka ne kam.
To kaga, kin ga mutane da yawa, ko karuwanci da ake magana, ta ina ake fara yin sa? Ta talla ne. Yi yanzu kin fara talla, kin fara harkar talla, kina talla, ana baki kuɗi, yana amfani da 'yan mutane, ana bata kuɗi. Wata rana za ta ga ai wannan tallan ma wahala ne, gwara ta je ta kai kanta, ya fi ma a je ai talla. Daga nan sai ka ga tun kana ga wa yakki tana ji,
har ta zo ta daina
ta daina jinki. Daga ƙarshe ta gane cewar ke ba ma masoyiyarta ba ce ba. Uwar da ta haife ta za ta ce uwarta ita ce silar lalacewarta. Akwai wata yarinya, kullum ina ji ana dukan yarinya saboda talla. Ita ba ta son talla, uwar kuma sai ta dake ta akan bata tafi talla ba. Tana gaya mata malamin su ya ce ba kyau talla ga ya mace, kaza da kaza. Tana gaya mata ubanki ne, to shi ubansa ne malamin zai ba mu kuɗin da za mu yi anko.
Wato ita kam na anko ne wata.
Ita na anko ne matsalar ta, kin gani. To kin ga wannan duk hanyoyi ne na sa mutane, na jefa mutane a cikin matsala da lalata tarbiyyar yara. Duk yaron da ya lalace, yau kina ganin 'yan makotanki tana da tarbiyya, sai aka fara dora mata talla. Misali, kina da 'ya, ita ba ta zuwa talla, ta je ta yi talla, duk abin da bata sani ba da ta je ta san su a gari. Eh, yanzu ci gaba ne wannan ko kuma ci baya ne? To ta dawo sai ta zo ƙawar ƴarki, ƙawarta ce misali, duk abin da ta gano a wajen nan zuwa za ta yi mata bayani. Kuma kin san mace rarrauniyar zuciya ne da ita. Duk yadda mace take, duk girmanta, Ƙaramin namiji zai iya sarrafa ta yadda yake so, ya sauke mata duk shekarun da kai kana kina yi mata tarbiyya. A minti 10 ya isa ya sauke wannan tarbiyyar, ya ajiye ta a gefe, ya ɓata mata tarbiyyarta. Sai ki shekara 1000 ba ta dawo daidai ba. To kin ga ita ma ta ɓata, ta ɓato kanta, ta zo za ta ɓata miki aiki. Duk tarbiyyar da ka ba wa ɗanka, sai ka haɗa masa da addu'a.
Da addu'a, haka ne.
Sannan kuma ka san cewar wannan abun in ka ɗora ɗanka a kai, za ta iya zama silar gurɓacewar tarbiyyarsa. To dole ka kiyaye wannan. Kaga ko a ranar lahira in aka zo hisabi, kana da kyakkyawar hujjar da za ka je wa Allah da ita, na ba shi tarbiyya shine bai ɗauka ba.
To Allah ya sa. Malam Abdulrashid, bari in dawo kan Hassana. Me za ki cewa akan bayanan da Abdul yake cewa da ko da ya mace ta samu tarbiyya daga gida, za ta iya, wato a wajen talla, za ta iya samun wanda zai gurɓatar da wannan tarbiyyar? Shin kin amince da haka?
Eh, na amince da maganan da Abdulrashid ya faɗa. A gaskiya kan maganan talla ba shi da daɗi, musamman ma na ƴa mace. Don muna ganin yadda yaran mata suke ɓata a filin tallan in, musamman ma muna ganin kamar da yadda ya faɗa dai, burin uwa ita tana so ta ga ya kan ta yi ciniki ta kawo mata kuɗi, ba ta san yadda ya take ta samu kuɗi ba. Za ku gani don yawancin ɓatan mata wato a ciki a wajen talla take ɓace. Wato musamman ma zan ɗauki kaga ƴa na mace ta kawo talla wajen wani. Tana talla, yawancin da take tafiya maza ne. Tana tafiya filin da akwai maza, mazan in kuma manufansu kuma daban ne. Ita burin da ta yi tallan ta, ta kawo kuɗin da za ta yi talla a gida. To, za ka gani yawanci
Wato ita kenan ta zo da ita da kasuwanci, amma inda take tafiya
inda take tafiya ne ba ke ya ɓata ma rayuwanta. Ya ɓata rayuwanta kuma wurin da muka san, muka shina mu duka, mun san mace kam, mace wato abu ne mai mahimmanci. Mace kamar trésor ne. Ya kamata wato a kulle wannan, wato a ɓoye wannan, a killace wannan mace, parce que yau muna gani yawancin mata su ɗauki ciki a waje, ba san ya ake ta samu ciki ba. Duk da wannan da ya faɗa tarbiyyar, ni na kira ga iyaye su dage da maganan tarbiyyar 'ya'ya. Wasu duk lokacin da muke ganin mace, surtout hana mace, ana ganin ɓatancin mace, ana ganin uwa. Yanda ya faɗa kuma a gaskiya kam, da gaskiya kam, maza suna ƙoƙari daidai gwargwadonsu. Maganan cefane a gida, ɗaukan nauyin iyalinsu duka dai.
cefane, ɗaukan nauyin
Amma ya kamata mu, iyayenmu mata su
su dage wajen tarbiyya.
Yawwa, su dage wajen tarbiyyar da 'ya'yansu. Don wannan kam gaskiya muna ganin 'yan uwanmu da suke ɓata kansu a waje, ga mace ta dawo baka san ya ta yi ta samu babban waya ba, tana da zannuwa. Yadda ka faɗa, za ta ga ƙawanta, ƙawanta ma ta ce, "A ya kika samu?" "A wannan ne ya bani." Ba kina talla ba, talla kan ba zai iya samu mata babban waya ba ai. Ta sayi su zannuwa, kana ganin tana ado. Ka san dai 'ya ba ta aiki. To ya aka yi ta samu babban waya? Ya aka yi ta samu zannuwa manya? Duk buri ne kuma. To duk wannan kuma il faut que iyaye su dage da wannan tarbiyyar 'ya'ya. Don kar 'ya mace surtout. Akwai maza, amma 'ya mace kam gaskiya talla kam bai dace da ita ba. Don ba shi da kyau.
Wato duk laifin ka ya koma ga iyaye mata, an bar iyaye maza. Kada ku manta cewa akwai yawanci iyayen mazan da gaskiya sun sauke wa iyaye mata nauyi da suka shiga
halin ha'ula'i. Kamar yadda na gaya miki, akwai iyaye mazan da kawai su a zumma suna da aure ne, amma babu haƙƙin auren da suke saukewa akan 'ya'yansu, matansu da 'ya'yansu. Akwai wanda kawai zai zo ya kawo mata ya ajiye ta. Da safe ba zai ba ta cin safe isasshe ba ma, in ya ma ba ta kenan.
Haka.
Akwai wanda zai ba ta, zai zo ya ajiye ta, amma kuma shi ma laifin nan fa na iyaye ne fa. Na farko, za a zo aure. In an zo aure, kawai ba a bincike.
Tun daga kan neman aure.
Eh, ba a bincike. Yaro zai zo da ƙarya. Ya zo ya ba wa uwa kuɗi, ya ba wa 'ya kuɗi, dumus kawai. Kawai ya zo, "Ai, mai kuɗi ne."
Ka a tsaya bincike kaza da kaza, me ai wannan ɗan mutunci ne, kawai sai a ɗauka a bashi.
An yi dace.
In aka zo aka bashi, shikenan fa. An yi wata ɗaya, magana ta ƙare, wata 2 sai ki ji.
An soma ganin halayensa.
Ai daman tun a farko fa, tun a farkon fara zuwa zancen ba ruwan shi da ita. In ya zo ba zai ɗauki a'a ya nuna kishinsa da ita ko son da yake mata ba. Me kike da buƙata? Kawai kaza ne buƙata ta, gashi nan.
Abin da yawanci 'yan mata suke so.
Su abin da suke so kenan, su a tunaninsu wannan shine so ba.
Lura.
Wayarta ba ruwansa da wayarta, ki kula duk wanda za ki kula. Tun a nan kin ga na farko babu soyayya kenan. Duk wanda zai nuna miki kishi ya tambaye ki, in ya fita aiki ya ɗan je wani waje zai kira ki, ina kike? Ina gida. Ok, ok, to me kike? Kaza da kaza. To masha. To wata a nan sai ta ce wannan ya fiye damu, kuma shi ne wanda yake son ki.
Ba shakka.
Wanda zai nuna miki shi ko a jikinsa, je ki duk inda kike so. To ki tabbata fa in kika je gidansa ma haka zai bar ki.
Yauwa.
Ba ruwanki shi da ciwon ki, ba ruwansa da rashin lafiyar ki. In kin ga dama ki je duk inda za ki je ki nemo abinci, ki je ki dawo.
Da wannan.
Kuma a dafa ya ci.
Ba abin da ya da.
A'a.
Kin ga a nan, tun a nan kin san cewar baki nemo wa 'ya'yanki uba na gari ba. Kai ma ɗa namiji fa dole ne yau in ka zo za ka nemi aure, in dai kai nagari ne, kana zuwa yarinyar nan ai talla take. Kana ƙila ni in zan fara son mace misali, zan fara binciken ta, ya iyayenta suke, ya tarbiyyarta take. Tun a waje za ka fara jiwa wannan yarinya kai ai na gaya ma yarinyar nan sai a hankali ce, talla take yi ai. A Marché Central take talla, a gar kaza da kaza. To kaga tun a nan an fara kashe maka gwiwa.
Haka ne.
Mutumin kirki dai a zuciyarsa zai ji kai. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa in dai ya zama dole ga ɗa namiji mutum na gari ya dage ya nemo wa 'ya'yansa uwa ta gari.
Ya tashi ya nemi.
Ke ma haka ki dage, ki dage duk yadda za ki nemo wa 'ya'yanki uba na gari da ke kanki.
Haka.
Saboda mijin nan da kika aura shine uwarki, shine ubanki, kuma shine zai baki tarbiyya. In kin zo da wata tarbiyya daga gidanku, eh, zai kuma ɗora ki akan tasa. In bai da tarbiyya haka zai ɗora ki.
Shikenan.
Kin tafi, 'ya'yanki haka za su tafi. Rayuwarku ta lalace.
Tun mai gida bai mutu 'ya'ya sun zama marayu.
To sun zama marayu. To kin ga tun a nan talla zai fara zuwa.
Kuma dole ta ɗora musu.
Uwa ta ba yadda za ta yi, mace tana da rauni. Ko kuma yau matsalar 'yan uwa, yanzu an zamana wata rayuwa ake yi wadda ni ina da kuɗi kaina na sani da 'ya'yana. Yanzu ina da kamar ƙani yana da mata da 'ya'yansa ko uku haka, kuma ni a ce ina da hali, sai Allah ya ɗau ransa. Da ya ɗau ransa sai ya bar 'ya'yan nan nasa. Da ya bar 'ya'yan nan nasa, maimakon ni na ɗauki 'ya'yan na taimake su makarantarsu, sukul ɗinsu, cinsu da shansu, sai na ce a'a ba 'ya'yana ba ne. Ko ƙila ai uwarsu ta taɓa min rashin kunya, ba ruwana da ita, rabu da su su je su ƙarata. To tun a nan uwan nan ba yadda za ta yi. Ba yadda ƙila 'ya'ya mata ya bari. Ita kuma yau ba uwa ba uba, 'yan matar taka ba ta da ƙila ɗan gida ka bari a ciki suke zaune cikin rufawa kai asiri. Ita kuma girma ya kama ta, ba yadda za ta yi ta yi aure. Kuma 'ya'yan nan ƙila mata ne duka, babu namiji. Wa zai ciyar da ita? Waye zai taimake ta? Ba ta da wata basira illa ta ɗora wa 'ya'yan nan su je su siyar mata. Garin rufawa kansa asiri sai ka ga ɗaya ba ta gyaru ba dubu sun ɓaci. To ni dai ina kira ga mutane, ga 'yan uwa, a dinga tausayawa marasa ƙarfi. Ba wai lallai sai ɗan uwanka ba. Maƙocinka ma fa yana da haƙƙi a kanka ba.
Ba shakka.
Maƙocinka in dai kana da hali yana da haƙƙi a kanka. Duk yadda Allah ya taimake ka kana da damar taimakawa wani. Duk talaucinka wani ya fi ka. Ƙila kai kana samun abinci sau biyu a rana, wani ma sau ɗaya ya samu ma da wuya yake.
Da ƙyar.
To kai ka isa a ce wannan abincin naka sau biyun nan ya isa In kana ci da safe ka ƙoshi, sai dare kake ci ka ƙoshi, ya isa ku zo ku yi maleji. Ka ku ci ku biyun, sai ka ga Allah ya sa masa albarka. Kuma wallahi mai bayarwa Allah baya hana shi.
Ba shakka.
Wasu gudun talauci ne, gani suke in suka cire suka taimaki wani to shin shiga talauci. Kuma wallahi ba haka ba ne.
Nasu ya ƙare.
A taimaki iyaye kuma yara matasa, kamar in kun tashi, in kai ne namiji ɗan auta ma misali, in kai ne ɗan auta ma, kai namiji ne, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, duk inda aka ce namiji a gaba yake da mace, kana da ƙanne mata ko guda huɗu ne ko biyar, ko ba haka ba ne ba? To ka zamana kai ne babba, tunda kai namiji ne, kai ƙoƙarin yadda za a yi ka dage ka rufa musu asiri, ka nema don kakka ga 'yan uwanka sun tozarta.
Haka.
To Ka yi maganan ɗa namiji, su ma ana yawan ɗora musu talla.
In ka lalace, kowa ya lalace.
To shin me yasa a kan ɗa namiji ba a ce su ma suna lalacewa?
Yanzu misali, kafin namiji ɗaya ya lalace, mace 10 ta lalace. Eh, haka ne ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya.
Kuma babu abu mai sharri kamar lalacewar ya mace.
To ai ɗa namiji shi ma misalin za a iya yanke masa tafiya makaranta. Kaga na farko rashin ilimi. Rashin ilimi kuma yana tayar da babban rikici a ƙasa.
Bari in baki misali ɗaya. Ba wai ina yi miki magana, a duk inda aka ce namiji, an fi tausayin ya mace akan ɗa namiji. Me yasa ake tausayin ya mace? Saboda tana da rauni. Tana da rauni. Saboda shi namiji duk inda ya kai, in ya zo ya nutsu, ya zama fresh kamar bai ba. Mace kuwa a saƙon ɗaya ta lalace, ta lalace har abada.
Duk abin da ya mai kyau. Haka.
Duk gyaruwar da ta yi, kowa ya zo ya kalle ta sai ga mugun abu a fuskarta. Shi kuma ɗa namiji duk lalacewar da ya yi, akwai limit ɗin da in ya je zai san cewar eh, ba fa daidai nake ba. Amma mace ita kuma da farkon lalacewar ta nutsawa take yi saboda mai ƙaramar ƙwaƙwalwarta. Sannan kuma ko da ta gyaru, ya zama mata kamar gori a rayuwarta. Shine babban matsala. Amma ɗa namiji za ka iya ana lalacewa sosai. Dan ɗa namiji sosai ma a talla, yawon rashin zuwa sukul da makaranta su yake fara ɓata ɗa namiji. A shiga shaye-shaye, kaza da kaza, mihi mihi mihi. Duk irin wannan za ka ga an shiga an samu matsala. Amma babbar illa, ɓacin ƴa mace ya fi babbar illa da abun tsoro. Ya fi babbar illa, ya fi kuma cin zuciya. Yau ko a gidanku ne, in ku mata ku biyar ne, kai ɗaya miji kai ɗaya ne, in za a yi maka kayan sallah misali, tun a nan ma za ka san an fi son mace. In za a yi maka Eh, misali kenan, tun a kayan sallah in za a yi maka ɗaya, su bibi za a yi musu ko uku.
A kayan sallah.
Eh, duk inda za ka muka ba dan ɗauki ɗan guntun tarbiyyar da aka yi mana a gidanmu, ban taɓa tunanin yau zan ɗauko ƙafa in taho kamar in zo in yi wani harka ba. Misali, ko fitowa waje ba mai, in dai kika ganna a waje, makaranta za mu ko school muka dawo, ba inda muke zuwa. Irin wasannin yaran nan duk a cikin gida mu muka yi wannan wasannin gaskiya. Sai da girma ya zo mun gama ma secondary school. To a nan tun daga nan to aka san mun samu hankalin kanmu kaza da kaza da kaza. Yanzu na zo nan, a ce ban samu good charities ba, wato ban samu cikakkiyar tarbiyya ba, ƙila da yanzu a nan ɗin ba a sanya nake ba ma yanzu. Da iyayen nawa ma ba za su goyi bayan cewar ba su yadda ma da tarbiyya ta ba, ballantana in nesa da su. Ko ba haka ba ne ba? To amma yanzu na zo limit ɗin da yanzu haka zan iya riƙe mata da 'ya'ya da komai da
To Allah ya sa a kai mu wannan rana.
To shi yasa nake jan kunne ga iyaye su mai da hankali wajen taimako da kuma kula da tarbiyyar 'ya'yansu.
Madalla, me za ke cewa akan talla, makoman talla ga ɗa namiji?
Eh, talla da ɗa namiji, kamar da Abdulrashid ya faɗa, da ɗa namiji duk abin da ya yi daidai ne. Na mace ne mutuncin ta gashi, in mutuncin ya zube kan shi kenan. Ko ya aka yi, namiji kan duk abin da ya yi, ko ya aka yi da shi, Daidai ne, amma na mace kin ga yanda ya faɗa, kamar misali mutum zai zo maganan aure, zai zo ya tambaya ya yarinyar nan take, ya take, ya tarbiyyanta yake, ka cewa wannan 'yar iska ne. To kin ga duk wannan ba shi da daɗi. Yawancin rashin auren da ake da wannan, za ta yi wannan ka 'yar iska ne. To duk wannan maganan talla ne. Don a wajen talla take ɗaukar mugun tarbiyya. Da zage-zage, ka ga ƙananan yara suna magana, maganan ba daɗin ji a baki. Ba daɗin ji kuma.
Wato manyan kalmomi da suke fita.
manyan Kalmomi. Yanzu haka 'yar yarinya haka zai kai mata magana, ta ma magana gatsa ba ta ganka cikin ido, ba ta jin tsoronka. Duk wannan wato kuma talla na cire musu tsoro. Ba tsoro ba, wato ba kuma ta yi maka magana, wato ba ta kalli babban mutum ne a kusa da a gabanta ba, kai ita kan wannan ba ruwanta. Duk wannan kan talla ne. Talla kan gaskiya illan shi na da yawa. Shi sa muke kira ga iyaye, suna ƙoƙari daidai gwargwadonsu, amma Allah daga ƙara musu ƙarfi yin wannan su ga tarbiyyan 'ya'ya. Don yara 'yan uwanmu ne suke ɓata a hanya, su tu yaran mata. Na mace kan yanda na faɗa kan gaskiya, na mace an yi mana ma, akwai sura ɗin da aka yi, da Allah ya yi na mata. Mace kan na da mahimmanci sosai gaskiya.
A killace ta.
Eh, a killace ta. Mai valeur ne, wato abun da ake sa ɓoye ta. Kamar na ta tafi talla, tana sayar da kanta kuma tana tallan abin da ta je sayarwa. Abu biyu ne ai, yanda ya faɗa.
Tana tallata kanta kuma
da kanta take kan talla. To, ka kalli 'ya mace dai ta zo ta je talla, ta je sayar da abu, ta dawo bini bini ya ƙare. Bini ya aka yi ta san, wato abu da yawa muna gani, ba zan ce ko me za mu sa iyaye a kai ba. Uwa kam za ta yi tarbiyya daidai gwargwadonta, amma yawanci za ka ga filinta za ta samu ƙawaye, za su ruɗe ta. Ita ma sai ta shiga wannan. Ita kuma ba za ta gani abin da take nan ba daidai ba ne. Sai an ci gaba da wannan kuma zuwa ga ɓatanci, ɓatancin kuma za yi ta kuma nadama kai, kamar ɗaukan ciki, ga mace tana da ciki baka san ya aka yi ba. Duk wannan kuma ba shi da kyau. Shine muna kira ga iyaye su dage akan wannan, musamman na 'ya mace. Namiji kan shi bai da matsala, gaskiya. Bai da matsala.
Akwai dai ɗan matsala kaɗan dai, amma ba wai babu
Akwai matsala, kamar na mace ba.
Gaskiya ne.
Ba kamar na mace ba. Na mace ana so lura da ita sosai.
Domin a yau gaskiya idan aka samu wato a cikin mazaje aka samu wato masu shaye-shaye sun shiga ta'addanci, domin a wannan hanyar 'yan ta'adda suke samar wato waɗannan yaran akan tituna, suke ba su kuɗi, suna ba su yawan kuɗi domin su rinjaye su a wato ƙungiyoyinsu.
Haka.
Suna ganin su a hanya ba komai, a talauce, a cikin tausayi, suna rinjaye, suna ba su maƙudan kuɗaɗe. To a wannan sai ki ga ɗa ya shiga ta'addanci. Yau idan aka ce babu namijin da zai shugabanci ƙasa, babu namijin da zai wato zama abin nan a gidansu, ya zama namiji a gida, kin ga a hatsari ne babba.
Sosai ma kuwa.
Sosai, sosai.
To kin ga duka wato akan 'ya mace da ɗa namiji akwai wato tasiri a kansu, wato shi wannan talla, kamar yadda akwai amfanin su. Wani zaki ga cewa a cikin tallan ma ya girma, har ya girma ya shiga kasuwanci. Wani a talla fa ya iya ɗirga kuɗi, har ya iya kasuwanci. Duk wannan amfanin tallan ɗin ne, kuma ya kame kansa, kuma ita ma ta kame kanta, har yau suna cin moriyan talla, har alfahari ma suke yi da cewa suna gaya ma 'ya'yansu talla ne ya saka ni na kai wannan matsayi.
Haka.
To madalla, masu kallo da sauraron mu, kuna da fatan kuna sauraron mu kai tsaye daga wannan tashar Hausa Bakwai tauraruwar al'umma cikin shirinmu na zauren matasa kan batun da muka mai da hankalinmu a yau, amfanin talla da kuma illolinta. Akwai wa'azin wannan babban malamin ƙasar Najeriya, shi wato Malam Albani, wanda ya tofa albarkacin bakinsa inda ya ƙara mana bayanai da kuma mafita akan wannan batun. Da idan injiniya Nasir Ladan ya shirya, bismillah.
Yau shekara 15 a cikin garin Damagun a jihar Yobe suka ɗauki mataki dangane da cewa ba za a sake talla a garin nan ba. Amma ba da tsiya ba, matasa ne, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Garin Damagun yana nan, in ka zo bayan ka wuce ainihin Fatas kuma kafin ka je Damaturu. Ƙaramin gari ne, amma matasan garin Suka kira ni wa'azi, suka kira marigayi Malam Ja'far, suka kira marigayi Malam ainihin Abba Aji. Aka zauna aka tattauna, aka ba su shawara, ba da ƙarfin tsiya ake yi ba. Ya sai aka ce matakin farko su tara kuɗi, sai kowa ya fitar da abin da zai iya na dukiyar shi. Sai aka ce to za a kafa kwamiti a hada da dattawa, malamai, a zauna duk gidan da aka san akwai wata yarinya da take talla, sai waɗannan dattawa su je su zauna da mahaifinta. Jali ne uwar take buƙata, sai a bata ta rinka yin wata sana'a a cikin gida wadda za ta riƙe masu abin da take taimakawa gidan. Dan za ka yi mamaki, talauci ya kai talauci a Najeriya. Wata yarinyar kaga tana tallan wake da shinkafa da rana, wannan wake da shinkafar da shi ake ci da mai gidan da kake ganin shi zaroro haka, da shi ake gudanar da gidan. Shi mai gidan suna ne kawai, head of the family. Saboda haka in ka zo ka ce su bari da ƙarfin tsiya, menene za a yi? Don haka addinin Musulunci jama'a ba irin gwamnatoci ne namu ba, babu solution sai bala'i. Addinin Musulunci yana kawo solution tukuna kafin ya kallafa. Sai aka rinka bi gida-gida ana zama da su. Wallahi jama'a, kafin wata guda babu wata yarinya a wannan lokacin, ba wata yarinya da take talla duk garin Damagu. In wata fitina ta faru sai dai daga baya. A lokacin sai da naje, sai da ne kwana 9 a garin. Akwai kasusuwa da muka yi musu har yanzu suna nan a garin na karatun littafin Nukhba. Su matasan ina tara su, ina ƙara wayar musu da kai akan abubuwa na ilimi, sannan ana ba su shawarwari.
Bayanin da babban malaminmu Albani Zaria ya kawo mana, me za ka iya cewa a kan matakin da ya ɗauka?
Ai kamar maganar da na yi, na yi magana akan kamar 'yan uwa da su taimaka wa wanda ba su da ƙarfi.
Amma a fitar da kwamiti ko kuma ƙungiya.
Yawwa, ko wata ƙungiya, duk wani mai hali wanda ya san yana da hali, ba wai lallai sai ɗan uwanka ba. Dole ka tsaya ka taimake sa ko maƙocinka.
To kamar da su suka yi nasara a can wannan garin, kana ganin cewa Za a iya.
Nan ɗin ma za a iya.
Domin mun ga shekara da shekaru har yau ana kan wannan.
Eh mana, za a iya. Sosai ma kuwa za a iya, in dai mutane, in dai da mai kyakkyawan niyya irin hakan kuma yana so a gyara. In ka gyara ɗan wani fa kamar ka gyara ɗanka ne.
Haka ne.
In ka taimaki ɗan wani kamar ka taimaki, kamar kai ne. In dai ka taimaki wani to tabbas ba za ka tozarta a rayuwarka ba. Wata rana sai Allah ya taimake ka.
Na gaske.
To in mutane, al'umma ya kamata a zo samari matasa masu ɗan sana'ar hannu, ba wai lallai wai a ce wai sai ka zo da wai kuɗi mai yawa ba, a zo a haɗa ƙungiya. Wannan ta taimakon mata ce, wannan abu ne mai kyau.
Mata wanda ba su da mazaje.
Ba su da maza ko kuma
Domin masu mazaje a gaskiya kamata su tashi su je su nema.
Wanda yake da mata, me ya aure ne? In aka ce yau kana da aure, dole dole nauyin matarka fa akan ka yake, cinta, shanta, rashin lafiyarta da suturarta.
To yana kwance, mata ce mai yin
To wannan kin ga abu ne wani ya shiga ma kamar a ce mutuwar zuciya, jahilci da rashin sanin darajar kanka.
To su kuma ya za a yi da su?
A'a, dole ne wannan, dole ne in kina da matsala da mijinki, ai akwai iyayenki.
Haka ne.
In ba iyayenki akwai sarki.
A kai ƙara.
A kai ƙara.
Dole ne a tsaya a ƙwatar miki haƙƙinki, akwai hukuma. Saboda haƙƙinki dole yana kan mijinki. Kuma ba a ƙa'idar sharaɗin aure babu wadda ya bi. Dole ke kina da haƙƙi a kanki akan ki zo ki sanarwa da hukuma don a ƙwatar miki da haƙƙinki na aure. In kika bar sa, kin ga ke ce matsalar ki ce, ba wai matsalar wai wannan Yawwa, so duk soyayya, ai duk so me so ne?
Soyayya.
Kulawa ne ko?
A ba shakka, shi haka ne.
Kulawa ne da kuma sanin matsalar wanda kake so, shine soyayya. Babu soyayyar da zaka ce yau kana son mutum ba ruwanka da shi. Wannan ba soyayya ba ce. Ya aikata abu mara kyau kana kallo saboda san da kake mai ka ƙi, to wannan ƙiyayya ce.
Ba kishi.
Yawwa, duk soyayya, babbar soyayya ne a rayuwata wadda na sani, in wani wanda kake so ko kuma wanda kake tare da shi ya aikata ba daidai ba, ko zai mutu saboda haushinka, ka fito ka gaya masa gaskiya. Gaskiya ita ba ta riɓewa. Ko da a lokacin bai ɗauka ba, gaba zai gane cewar wannan fa gaskiya ka gaya mai. In akan ƙarya ka shirya shi, Nan gaba fa in ka zo dole zai gane cewar wannan fa maƙaryaci ne fa. Cuta ta yake. To ina kira ga matasa da kuma 'yan anguwa, manyan unguwa masu hali
Za su taimaka.
wanda Allah ya rufa muku asiri. Daman Allah yana yin masu arziki a cikin talakawa don su taimaki wa'annan talakawa.
Haka ne.
To ya kamata a zo a zauna a haɗa wata ƙungiya don ceto rayuwar ƙannenmu da yayyinmu da iyayenmu.
Masu tasowa.
Duka gabaki ɗaya.
Don a zo a zauna. Wannan abu ne wanda duk wanda ya zo ya saka gudunmawarsa, ba wai a iya duniya za ta taimake ka, har zuwa lahira. Kuma wallahi in ka mutu ‘'ya'yanka ba za su sha wahala ba, saboda Allah zai duba wannan taimakon da ka yi saboda 'ya'yan wasu, sai Allah ya kare maka naka 'ya'yan kuma ya taimake ka, sai ka ga wannan abun ya fi ka har abada. To ina jawo hankalin iyaye da 'yan uwa da kuma masu arziki na garin nan, masu kuɗi, akan a zo a haɗa wannan kwamiti. Kwamiti ne mai kyau, sannan kuma abu ne mai kyau, kuma za ka bar tarihi wanda ƙila mutum ma baya wani abu wanda yake gyara lahirarsa, amma wannan in ka yi kamar ka saka hannun jari ne a lahira. Haka ga duk wanda ka taimaka Allah zai baka lada, baka ci ba baka sha ba.
Haka ne.
To Allah ka samu dace.
Amin, mun gode sosai Malam Abdulrashid Nasir. Akwai sautukan mu, masu kallo da sauraron mu, idan za ka iya sako mana mu saurare su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Muhammad Ibrahim daga nan Rijiyar Lemo, Kano State. A gaskiya na goyi bayan wannan batu da ake yi na cewar kashi 90 cikin 100 na rikirkicewar tarbiyyar 'ya'ya mata gaskiyar magana daga talla ne. Kuma ya kamata a ce iyaye sun mai da hankali wajen sama wa 'ya'yansu hanya mafi kyau da za su nema wa kansu rufin asiri ba ta hanyar talla ba. Domin Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara, cewa ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku kiyaye kanku da iyalanku daga wutar jahannama wadda makamashinta shine mutane da duwar wasu. Kuma ba za ka iya kiyaye 'ya'yanka da kanka ba sai ta hanyar bin abin da addini ya ce. Akwai hanyoyi da dama da ake bi na neman rufin asirin Allah, ba sai an ɗora wa yara talla ba. Abin da yake haƙƙin yara a wuyan iyayensu shine saka su a makaranta, su tallafa musu a rayuwa, su tarbiyyantar da su, amma ba ta hanyar talla ba. Kuma duk da dai cewar mun sani halin da shugabanni suka jefa al'umma a ciki shine yake bibiyar al'umma har zuwa yanzu. Wasu da yawa daga cikin iyaye ba ta yadda za su iya ɗaukar nauyin 'ya'yansu sai ta wannan hanyoyin. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya rufa mana asiri, ya ba mu yadda za mu yi.
Amin amin, mun gode sosai Malam Ibrahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Hausa Bakwai. Mai magana Abdullahi Abba Shuni, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Hadiza, na gaishe ki tare da bakinki.
Na
To hakikanin gaskiya amfanin talla da illolinta, gaskiya ni dai a nawa fahimtan ban ga amfanin nata ba, illolin nata na fi kallo. Saboda illolin nata ne ya kwashe duk waɗansu amfanin nata ya tafi da su. Na farko, mace kaga bata samu ta samu ilimin addini da na boko ba, ta ƙare a gantali, a yawon talle. Kuma za ka je ka samu a wannan tallan za ta haɗu da mutanen kirki da mutanen banza. Kuma akasari majority za ki ga a cikin kashi 100, kashi 75, 75% mutanen banza za ta haɗu da su. Su yi maganan batsa a gabanta, su yi maganan banza, wancan ya cafko hannunta, wancan yawa, duk abun tallan take ga ɗabi'u marasa kyau, su wani ashar da su a nan ita ma ya ta ɗauka ta ɗaura a kanta. Daga ran da kuma ta zo ta yi kwashe ko aka zo wani ya ce ya tafi bai biya ba, in ta koma gida mamarta za ta dake ta. To za ka ga ta zo ta samu wani saurayi yana tana ƙoƙarin ya za a yi, shi kuma zai ce ga abin da yake so a gurinta. Ita kuma da wannan mamar ta ta dake ta, gwara ta yi wannan abin a bata kuɗin ta je ta biya ta kai wa mamar ta cin kuɗinta. To duk irin wannan matsalolin kenan. Sannan har ga Allah mata yawancin faɗin da ake zaka je ka samu a kashi 100 faɗe da ake zaka je ka samu kashi 65 cikin 100 duk a 'yan talla ake yi wa. Because saboda su suke ganin ramba a talla kan titi, mutanen banza su suke gani, hakan nan a nan dai duk wani abubuwan a kansu yake hawa.
Sannan a mazan ma ba ta fa'ida, mazan ma suna da matsaloli. Dan yaro ƙarami bai tunaninsa bai fara girma ba zai fara talle, ya yi can ya ga mutanen banza, ya ga mutanen kirki, ya yi wa'annan idonsa ya buɗe inda kan hankalin akwai abin da kafin ka fara gani ya kamata ce ka ɗan girma ka yi hankali da za ka iya ɗaura ta a mizani. To gaskiya wannan abubuwa ne da akwai ƙalubale, kuma har ga Allah wayansu kuma ina musu uzuri a tallan saboda akwai talauci. Wani za ka ga wannan tallan da shi aka dogara ake ci ake sha a wannan gidan. Saboda haka to amma dai duk da haka gaskiya gwara a nemi wani mafita. Ana yin kasuwanci a gida, za a zo har gida a saya, ya fi gaskiya da talle. Babu fa'ida a tallan ya mace. Don wallahi ko zaman aure ne ka auro 'yar talla ka je ka aje ta, ta nuna ma ita 'yar talla ce, sai ta nuna ma ita full illiterate ce, bata san komai ba. Allah ya rufe asiri. Mai magana Abdullahi Abba Shuni, jihar Yoban, tarayyar Najeriya.
Mun gode sosai, Malam Abdullahi. To madalla, na ji muryoyi sun ƙare kenan. Me za ke cewa akan bayanan da suka kawo?
Abin da zan ce bayanan da aka kawo gaskiya yadda ya faɗa, da iyaye za su yi ƙoƙari a yi ma kasuwanci ko a gida. Wannan ma yana da kyau akan tura 'ya mace tana kasuwa a hanya. Da iyaye da 'ya'ya duk za su haɗu, a haɗa kai da a yi kasuwan ko a gida.
A ƙofan gida kenan.
A ƙofan gida.
To kin san ba kowane ƙofan gida ba ne akwai kasuwanci a wannan wajen.
Da gaske, da gaske, amma yanda ya faɗa kin san wato ko mai niyya ne in kai shi Allah ya taimaka. Wato akan a bar yara su je su ɓata hanya, gwanda dai a gida. A gida kana gani kuna lura da yara.
To shin me yasa ita mahaifiya ba za ta iya ɗora kanta ta yi yawo da wannan ba ta kare 'ya'yanta tun da yake ita ta mallaki hankalinta?
Akwai abubuwa, akwai tallace-tallace. Akwai yanzu misali, akwai abubuwan da ya cancanta ita ma ta so ta siyar a gida. Kowane maƙoci zai iya shigowa ya siya abun nan a cikin gidanta.
To idan ba ta da jarin yin wannan kasuwan?
Shine maganar da aka yi, a samu jari a taimaki iyaye mata.
Samu ƙungiya.
Yawwa, ƙungiya. Me amfanin ƙungiyar da ake magana ai? Akan a taimaki iyaye mata. In aka ba su jari sun san cewar yau ko ke ce aka ɗauko kuɗi aka baki, kin san me za ki sayar a gida ba sai kin fito ba. Eh? Yanzu ke da kanki Hadizatu, in aka baki jari, yanzu aka ɗan ɗau
To ai shi ɗin nake faɗa, ka san ba a kowace unguwa ba ne ake samun ka. Wata za ki ga ta yi kasuwanta a ƙofan gida baya wucewa. Sai ta je ta kan hanya, domin wasu za ka ga unguwansu a cikin kurɗi ne hakan nan. Ba yadda za ta yi ta sayar da kaya a wannan, sai sun je kan hanya. To shi ita me yasa ita mahaifiyar ba za ta je kan hanya ta rufe kanta ta je ta sayar ta killace 'ya'yanta a gida ba tun da yake ta mallaki hankalinta?
Yanzu misali, bari in baki misali. Duk inda aka ce bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Yayin da ka fito nema, dole Allah zai taimake ka. Yanzu misali, bari in baki wani misali ɗaya. Za ki iya shiga kasuwa misali. Kasuwa tana nan waje-waje ne. In kika shiga wani lungun sai kin ce yaya ake yi wannan yake samun cinikayya. Wanda lungun ke tsautsayi ne ma ya wullo ki wannan lungun. Eh? To haƙuri da kuma kyakkyawar zuciya shi yake kai mutum ko a ina yake a zo a siya abinsa. Yanzu in kika zo kika kasa abu misali a gida kina sai da abu kaza. Nawa ne 'yan mata 'yan kasuwa da na sani a cikin gidansu facirinsu yake a cikin ɗakinsu za su haɗa kanta da waye a zuba kaya. Wannan za ta je ta gaya wacce, ai wance tana sai da kaya kaza, wance tana sai da abu irin kaza kaza.
Barantana yanzu da akwai waya ma da komai abu
Yauwa,
Waya.
yake tafiya.
Komai na tafiya da sauri.
Yanzu wasu ma yawa abubuwan zamani sun shigo. Yanzu akwai wani abun ta intanet ake yi.
Haka ne.
Da yawa za a zo a yi tallan sabulu ne meye ta intanet, in aka tura shi sai a zo sai ki ga mutum ya zo, ina son abu kaza, unguwa kaza a nan ake siyarwa, in ka zo daidai titi kaza kana zuwa sai ta aiki ɗanta je ka kai wa wani lambar nan ka kira za a bayar, sai ka ga an bayar. Duk wannan abubuwa ne.
Da sauƙi.
Eh, so amma dai yanzu al'amura sun ɓaci. Kana tura ɗanka yi a sace shi a gudu da shi. Duk irin wannan abubuwa ne wanda zamani ya canza.
A gaskiya ne.
To amma in dai kana ka sa kyakkyawan niyya da kuma haƙuri, wallahi za ka kai ga nasara a rayuwarka.
Haƙuri.
To Allah ya sa.
Amin.
Me za ki ƙarawa? Na yanke ki ɗazu.
Abin da zan Ba damuwa. Abin da zan ƙara, Hadiza, wato kar mu manta cewa iyayen mata suna ƙoƙari. Akwai wasu matan da kika faɗa, akwai wani anguwan da ba ciniki. To wasu iyayen mata muna gani kamar da suke ɗaukan posa suna sa kaya a ciki suna tafiya sayarwa. Waɗansu kuma suna tafiya suna bar yara a gida da yayyu dai a nan. Don za ta tsamman in ta tafi haka baya kuma ya, me zai faru? To ya fi dai in ba za a yi ma ko a gida ba, iyayen mata su ma su dage da wannan ko a cikin gidan da ka faɗa. Yanzu technology ai yayi yanzu ya gaba.
Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Amin wa alaikum salam.
Muna sauraron ka.
Sunana Yusuf, ina kira ne daga Yola, Adamawa State.
Madalla, muna jin ka.
Yawa, maganan talla kam ai magana ne na lalacewar namiji da mace duka. Sai dai su mata dai nasu dai ya fi illa saboda tabo a jikin mace baya saurin gogewa. Sannan ko me yasa ake cewa ai a talla a wurin mace ba kyau? Saboda ita mace da zaran ta lalace to matsalan ya fi yawa, don ita ne farko malama na farko ga dukkan al'umma, kuma mace ce take haihuwar namiji da mace duka. So don haka duk yadda za a yi kare mace ya fi muhimmanci akan kare namijin, ba wai don shi namijin kare shi bai da muhimmanci ba. Duk al'umman da matan wannan al'umman suka lalace, to wannan al'umman ta lalace. Kai ko aure ka je yi, ka je nema kai, aka ce ai baban yarinya mutumiyar kirki ne, to don haka ka auri wannan yarinya. Amma idan aka ce maman yarinya ba ta da kirki, babanta ne mai kirki, to ka ji tsoron auren wannan yarinya. Na gode, sai an jima. Yusuf daga Adamawa State, Yola.
Mu ma mun gode, Malam Yusuf. To za ki ci gaba.
Nake cewa iyayenmu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan majmu'a ta mai albarka, yan uwa kuna yi muna jin daɗi. Kuma wallahi godiya muke, wallahi kun fito da maudu'i mai amfani, mai amfanarwa. Sai dai kash, a inda matsalar take, mutane sun riga sun rafkana da wannan maganar da kuke yi. Gaskiya an koma yadda ba zai yiwu ba ne, kama ana ganin idan aka bar tallan aka nemo amfanin wani ɓangare zai amfani da wani ɓangare, to sai a ga kamar an faɗa wuta kenan. Kuma ba inda aka faɗa sai alkhairi. Domin me? Domin fi sabilillahi tallan nan fa muna ganin abin da yake wakana. Ba wani abun da ake sai kaga an yi tallan an ƙare, an zo daga ƙarshe shi wannan abun da aka ce an tara a tallan sai ka neme shi ma ka rasa. A ce aure za a yi kuma sai a nemi komai a wajen kuɗin da aka tara na tallan nan ba a samu komai ba, balle a yi komai. Bayan haka kuma ga taɓarɓarewar tarbiyya. 'Yar talla ba ta da kunya, wannan ɗaya kenan. Kuma ku kanku kun sani duniya tana jin mu, duk wanda aka ce talla take a yanzu kam gaskiya ba ta da wata tarbiyya ko misƙala zarratin, sai dai kawai a yi haƙuri. Amma dai gaskiya fi sabilillah, kuma na cewa wai azzaluman shugabanni da sauransu, wato sai mu jingina da wannan magana gefe, mu ɗauko aya ta Alƙur'ani. Mu fa musulmi ne, kuma wannan abun gaba ɗaya dai shi duk wanda ka da arne da wane ne da wane ne, duk a ƙarƙashin tafiyar millati abina Ibrahim ake. Saboda haka a ɗauko tarbiyya yadda idan aka ce ka zo kana makotaka da gidan giya ko gidan karuwai, kana tsammanin idan 'ya'yanka suka tashi a wannan ɓangaren kana ga ba za su ɗau waccan sata, waccan tarbiyya ba za su sace ta ba ne? To haka kuma idan ka zo kana makotaka da mutanen kirki wanda suke salihan bayi, masu kyautatawa, masu agaza, masu karatun Qur'ani, masu tilawa, masu madrasa, masu islamiyya, mai sabbataccen addini, in ka zo kai makotaka da shi, ina ganin ai zai fi akan wancan ko? Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai lokacin da Sayyidina Malik ibn Anas radiyallahu anhu warda, makocin shi ne zai sai da gidansa, aka yi cinikin gida aka ƙare.
Sai ya ce to saura kuma kuɗin zaman makwataka da Ibn Anas. Saura kuɗin makwataka da Ibn Anas. Misali zan ba da, wato kuɗin a ce zai kai kamar miliyan 1 na yanzu ko kuma 150,000 na yanzu, amma sai an ninka saboda matsayin da shi Malik bin Anas yake da makotaka da shi, dangantaka makotaka da wannan babban shahararren malami waliyin Allah. To don haka shi mutum balil insani ala nafsihi basira, mutum akan kansa ya fi kowa sanin abin da ya dace da shi. Bayan dai Allah da ya faɗi haka, duk sai da Allah ya faɗi komai tukun daga ƙarshe ya ce balil insani ala nafsihi basira. Don haka a yanzu haka mu tsarin da za mu yi taimaka da za a yi ta yi da faɗakarwa, ganar da mutane ba abin da ya fi muhimmanci in dai ya mace ce a sa ta karatu, ba abin da ya fi wannan muhimmanci. Mu mun tashi ba ma yin wannan ɗabi'ar wallahi. Mu Hausawan Chadi alhamdulillah ɗabi'ar nan gaskiya ba ta fiye mana yadda nake ganin ina zuwa Najeriya yana ganin kawai daga mai fiya wota fiya wane ne wane ne malam ka zo ka saya ga gyaɗa ga wannan wani irin abu ne, shi ma ba komai zai ba da ba ya jama'a, shi ba komai ba ne ba ma, kuma bai kai komai ba ma, kuma a ɓata yarinya tarbiyya tun asuba ta fita ba za ta da ba sai ƙarfe 9 na dare ko 10. Dan Allah dan annabi wannan kai ma ka san ka cuci kanka, kuma Allah ya ce summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im, akwai ran da za a tambayi wannan ni'ima ta haka, akwai matsala kenan. Mai magana shugaban ƙungiyar Asusu, ba dan na abin nan ba dai, na dai yi bayani ne ba dan na kare ba dai, saboda ba lokaci, ina tsammanin a yafen kuma a yi haƙuri. Ina miƙa gaisuwa ta ga shugaban Asusu Abdullahi Zakariya da kuma mataimakin shi Hussein Muhammad da kuma shi kansa Alhajin Kano kan Kano. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mun gode sosai.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, muna lafiya ce ya mun tashi lafiya. Anti Hadiza, ina ba ku gaisuwa sosai.
Ina amsa.
Ina ba ku gaisuwa sosai, ya kwana biyu? A to masha Allah. To Allah dai ya ƙara kiyayewa da iyayen zamanin nan, sai in ce muku kuɗi su suka buɗe masa idanu biskai da ke uwa ba ruwanki. Ke kawai idan kin ɗora ma yarki talla, ke ba ruwanki da ina ta shiga ina ta fito, ke kawai ta kawo miki kuɗi. Wata nana idan bata kawo ma zagi da duka za ta yi miki. To me amfaninsa? Addini ma ya ce talla ma sai idan ta kama ka dole. Idan ta kama ka ala tilas ka je ka yi nema, mace ta nema idan ta kama mata shi ma ana so. Idan son samu ne ke ki fita, ba wai ki tura 'ya'ya. Sai ki ga mace 'yar shekara 6, 7, 8, tun lokacin na an fara saba mata talla. Yarinya ita ma tun nan take sanin kuɗi. Idan ta haɗu da 'yan tashan nan, 'yan samarin zamanin nan waɗanda idan ka gansu ga su a gashi tsatsaye kamar tsofaffin mahaukatan da ba ruwansu, idan sun yi shaye-shayensu suna da 'yan kuɗinsu kaɗan, kin zo an ci saura, in ana nan saura za a ci a ƙibiyan ki, saura kuma sai dai a baki kuɗi a lalata ki. Kin ga yarinya karama yanzu sai ki ga yarinya yar shekara 10 zuwa 11 wai ta san namiji, har ta san ma idan ba hankalinta ba zai tashi ba. Idan an ɗora mata talla tun tana damuwa ba za ta damu ba, sai dai ta shiga gari, ta san inda take zuwa ta kai ta ajiye, ai aikin banza da ita, a bata kuɗi idan ta ga dama ce. Idan ta kawo miki kina dariya kina jin daɗi, lokacin nan zaki san yar albarka ce, lokacin nan zaki yabe ta, 'ya'ya ta yar albarka, yar kaza, yarinya mai tagomashin samun kuɗi, alhali kuma tana can tana ɓata kanta. Lokacin da ya kamata ta zo ki samu ta san matsayin mutuncinta, ta san miye mutunci, lokacin nan ne kuma za ta jin ciwon irin abun da ta yi. Kuma lokacin nan déjà kuma turawa da sauransu déjà trop tard. To Allah ya kiyaye. Son kuɗin nan na zamani, wani na nan wallahi ba lalura ce ba, kawai kawai son kuɗi ne, abinda ba zai bi ki a lahira ba sai dai a nan duniya. Daga maman shi.
Maman Shahida, mun gaishe ki, mun gode.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, muna lafiya ce ya mun tashi lafiya. Anti Hadiza, ina ba ku gaisuwa sosai.
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai, mai magana na ku Ali Ibrahim Ƙaura daga nan Kaduna, Najeriya. Duk da na tashi a Na ɗan makara wurin tashi, Hadiza. Tun jiya na ga bayanin da aka akan da shirin da zaki yi na amfanin talla da illolin shi. To gaskiya da Hadiza, ni ina ganin talla ɓangare guda biyu. Idan misali za a yi talla a gida, to gaskiya da sauƙi sauƙi, amma talla a ɗora ma 'ya mace wadda ta fara balaga akwai haɗari sosai, Hadiza. Saboda abin da ya sa na ce miki akwai haɗari nan, duk wanda yake harka kamar mu yanzu, mu direbobi ne nan, muna yawo ba inda ba ma zuwa gari gari. Wallahi wani wurin in kika je, Hadiza, kika ga yadda ake da 'yar talla, to kwatankwacin mace ta ɗora ma 'yarta talla kamar ta ce mata je ki karuwanci ne. Me yasa na ce miki je ki karuwanci? Saboda yarinyar nan wata wasu suna amfani da wannan damar zuwa tallan, suna zuwa suna iskanci a wajen, wanda su iyayen ina ganin sun san wannan. So amma daga ka taɓa su za su ce ma talauci ne, kaza kaza, za ba a biya musu kuɗin makaranta ko kuɗin kayan da za su yi aure, idan ba su tallan nan ba za a haɗa ba. Wanda ni ina ganin wannan tallan ba wani abu da yake tsinanawa a ciki. Ko da an tashi auren ma ko an tashi biyan kuɗin makarantar, tallan baya yin recovering ɗin abin da ake so a biya buƙata da shi. Wannan kenan. To babban matsalan kuma wanda ke jawo su iyayen suna yin wannan tallan ba komai ba ne suke ɗora ma 'ya'yansu wannan tallan, ba komai ba ne, shi uban ne yawanci ba sa kulawa da 'ya'yansu. Amma in kana kulawa da gidanka, ba yadda za a ce wai yaronka a ɗora mata talla. Kin ga kaman ba wai baki mu a tsari na gidanmu tun da muka taso. Wallahi babana yanzu ya rasu, aƙalla zai kai shekara kaman 18 haka. Tun da muka taso mu gidanmu gaskiya ba wani tsari za a ce wai yau za a ɗora miki talla ki je ko ƙofar gida ki yi, wannan babana bai yarda da shi. Wanda mu ma ya rasu yanzu muna tafiya akan wannan tsarin, wanda ko tallan menene ko a ƙofar gida ne ma ba mu yarda a ɗora ma 'ya'yanmu. Kawai dai wasu suna amfani da wannan dogarewar ne cewa za su yi recovering ɗin wani abu nasu na yau da gobe, wanda kuma ba shi ba ne a ciki. Mai magana.
To madalla, mun gode sosai.
To ita uwan ta diba ta gani, akwai wata mahaifiya, ke babba da kanki za ki fita idan kina talla. Za ki haɗu da ɗan iska, za ki haɗu da duk wani iri, za ki haɗu da wanda zai miki maganar mutunci, za ki haɗu da wanda ba zai miki maganar mutunci ba. Za ki haɗu da shi, sai dai idan kin kare mutuncin ki, ke ma naki ya karu. To ki diba ma kanki, ke ma da ababba mai hankali kin samu irin wannan. Balle an ce yarinya karama da bata mallaki hankalin kanta ba. Za ki wata yarinya tsakar maza tana wani kalamai, tana wani abu, ta riga ta saba. Ke ma da abu ba, wallahi idan an ce ki je tsakar maza ki sai da wani abu, ki zo kina wasu maganganu kina ƙari, wallahi ke ma za ki ji kunyan shi. Amma za ki ga yarinya ta san komai al'amari na maza. To me ya ka haka? To Allah ya ƙara kiyayewa.
Amin.
Sai dai dan Allah, dan Allah, idan iyayen da ke sa 'ya'yansu talla, idan ba ya kama tilas ne ba, baki da mafita. Dan Allah idan neman kuɗi ne, ku ji tsoron Allah. Wallahi za ku mutu ku bar kuɗin nan. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku tuna kuɗin ba su za su bi ku ba. Amma a lahira za a tambaye ki tarbiyyan 'yarki, ya kika kika ba ta tarbiyya. Balle ma ɗiya mace da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riƙe 'ya'ya mata uku har ya aurar da su da mutuncinsa, yana da sakamako a gidan aljanna. To ki diba ma kanki wannan fa. To ki san da 'ya mace tana da wani muƙamin da Ubangiji ya bata.
Mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Na wannan zaure na zauren matasa, barkanmu da warhaka. Yar uwa mai gabatarwa Nana Khadija, barkanki da safiya, ke ma kazalika. Da fatan kin tashi, ko in ce kun tashi cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah.
To alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah wanda ya kawo mu cikin wannan maudu'i da muke tattaunawa akai akan maganar wato ainihin talla, wato kyan shi da rashin kyan shi da illolin shi ma. To a gaskiya Zan fara da wannan aya na Alƙur'ani inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ce mana, "Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba." Lallai Allah ya halatta mana kasuwanci kuma ya haramta mana riba. To, abin da za mu sani shine shi talla nan da muke gani yana ɗaya daga cikin kasuwanci wanda shi ma ana yi mishi saye da sayarwa. Yanda wannan cikin harkar saye da sayarwa in ana samun riba. To, abin da zai iya ɓata wannan harka na talla shine riba a fiskan addini. To, alhamdulillah, wannan kasuwanci ne wanda iyayenmu sun daɗe suna yin shi, ba yau ba, kai tun shekaru adadi da suka wuce. Kasuwanci ya zama ɗaya daga cikin abin da aka san Malam Bahaushe da shi. Domin yawanci za mu ga iyayenmu da suka fiffita daga can gida, suka baro Najeriya, ina ina, duk inda suka tafi, suka je suka zauna, ainihi dama kasuwanci ne da fatauci shine ya kai su. Sannan kuma da tallan bayi. Domin shi Malam Bahaushe ainihi an san shi mutum ne wanda yake da daraja, shi bai yadda ya kasance daga cikin bayi ba, shi dai su su saya. To, alhamdulillah, a gaskiya talla abu ne wanda a yau idan muka duba muka gani abu ne halal yin talla. Amma rayuwanmu na mu 'ya'yan Adam ya zo ya ɓata yanayin talla in, inda a wani fiska za mu gani cewa zai iya kasance mana haramun in muka bar abin da ya shafi riba a ciki da kuma abubuwan da bai kamata ba. A yau mutane da yawa za ka ga suna talla a kantuna, suna samun riba da sauransu. Amma na dai san yau wannan tattaunawar mu na yau ba a kan waɗanda suke talla a cikin kanti ake yi ba, ba a kan waɗanda suka buɗe shaguna, ba a kan waɗanda suka abin ba. A'a, ana magana ne akan 'ya'yanmu da ƙannenmu wanda za mu gani yau su ne suke dakon talla a ka, suke ɗauka, suke yawo cikin kasuwanni, cikin gari, suna bazawa, suna yawo domin suna tasu domin talla, domin su samu su samar wa iyaye abin da za a samu a zo a dafa musu su ci. Wanda idan muka duba muka gani kuma wannan bai halatta ba, domin nauyin 'ya'ya da nauyin wato ainihin mata na gida yana nan akan uba, ko mu ce nauyin 'ya'ya yana nan akan iyaye. Amma yau an wayi gari iyaye sun ɗauki nauyinsu ne sun mayar akan 'ya'yansu. 'Ya'yan nan kuma idan za mu duba shekarunsu za mu gani cewa 'ya'ya ne wanda shekarunsu sun za su fara talla, za ka ga ɗan shekara daga 5, 7, 5, 6, 7, 8 har zuwa 10 suke da suna yawon talla, suna baza koli. Wanda a wannan harkan talla ɗin ne za mu gani ana samu a ɓata wa 'ya'yanmu tarbiyya. Kuma za mu duba mu gani a yau talla, yawanci masu yin tallan nan marayu ne, waɗanda wataƙila uba ya mutu ko kuma wataƙila uwa ta mutu. Wanda uba ya mutu babu wani daga cikin 'yan uwan shi ko fafanen yara da za su iya zama su ce sun riƙe wannan 'ya'yan. Wanda ko da a ce sun ɗauke su sun kawo su gabansu, su ne za su dinga yi ma wannan bautan talla ɗin. Abubuwan su na gado sun cinye. Wanda kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala na gaya mana cikin Alƙur'ani ya ce, "Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara." Lallai ne waɗanda suka kasance suna cin dukiyar marayu ba komai suke ci a cikin cikinsu ba illa wuta. Kuma lallai sai Allah ya ƙona su. Allah ya kare mu da cin dukiyar marayu.
Amin.
Ɗaya daga cikin illolin shine za mu gani cewa yau an bar yara barkace. Kai, idan ka tafi kasuwa ka ji yadda 'yan anna suke maganin 'ya'yanmu Hausawa masu talla, billahi al'azim, sai wannan abin ya ɓata maka rai. Za ka ga kana yawo da wata yarinya, sai ka ga ana ce mata, "Oh, Aisha, Maryam," wacce ainihi ba sunanta ba ne. Domin dalilin talla suna ta so su san sunanta, sun ta ba su sunan da ba shi ne ba. Sannan kuma yawanci inda za su dinga magana, sai wani ɗan da baya haɗa ka da wani kafiri ko arne, inda za ka dinga cewa, "A'a, ai musulunci kaza." Ma, maza wani musulunci ne? 'Yan matan ku ba ga sunan su ne kaza, muna haka da su ba, muna ganin su a wajen kaza, in sun zo talla su ne masu kaza, su ne masu kaza, su ne masu kaza. Inda wannan maganganun za ka ga cewa sai ya ɓata maka zuciya.
Sai ya ɓata maka rai. Kai ka ji ma yawanci ina za ka iya sa kanka domin menene? Magana ne ya haɗa ka da kai da wani kafiri arne, amma ya fi ka da baki saboda shi yana da hujjoji akan abin da ke faruwa ga 'ya'yanmu masu tafiya talla. 'Ya'yan samari ma su ma ana sa musu talla, wanda wannan ne sanadiyyar gurɓacewar rayuwarsu. Za su fita wajen da ake tafiya tallan nan wajen shaye-shaye, za ka ga an kira su a wajen su kai talla. Su ne tallan jinja, su ne tallan ƙuli-ƙuli, su ne tallan dakuwa, su ne tallan ababe dai da yawa gashi nan wanda Hausawa suke yi. Amma za ka gani daga sun samu sun tafi wajen nan, ɗaya biyu, ɗaya biyu su ma za su fara wannan shaye-shaye ɗin. Abu ɗaya biyu, ɗaya biyu su ma su fara koyan miyagun ayyuka. Wannan illoli ne wanda talla ne ya haddasa. Ba mu ƙi kada a ce iyaye su sa 'ya'yansu su yi talla ba, amma a wani shekaru ya kamata? Shekaru ne wanda ya kamata yaro ya zamana an kai shi makaranta, yana karatun boko, yana karatun Muhammadiyya, inda zai samu foundation da zai create rayuwan shi, ya tanadar da rayuwan shi, ya gina rayuwan shi a daidai wannan lokacin ne. Amma a wannan lokacin an ɗauke shi an bar shi a titi yana yawon talla, ko mu ce tana yawon talla. Inda kuma idan 'ya mace ta tafi talla ba ta sayar duka ba, mu mun san me ke faruwa. In ta tafi ba ta sayar ba, za ta dawo gida. Yau an dinga ci mata duka ko zagi, tsangwama, maganganu mara daɗi, inda ita da kanta idan kasuwan nan bai ƙare ba hankalinta zai tashi. Sannan muna da wasu gurɓatattun mutane a cikin al'umma wanda su aikinsu menene? Suna so su dinga yi wa yaran mata juye. Kin zo an baki tallan jaka 5. Eh, wannan duka jaka 5 ne, to zan baki jaka 6, zan juye miki tallan, amma ga buƙata na da ke. To tun suna ƙi, suna ƙi, yanayin da idan ba su sayar ba ake musu a gida, gobe shi ya saka su zo su zamana cewa suna ba da haɗin kai da wa'annan gurɓatattun mutane. A nan kuma kun ga an ɓata tarbiyya. A nan kuma kun ga al'amari ya ɓaci. Kun manta cewa innama amwalukum wa auladukum fitina. Lallai dukiyoyinmu da 'ya'yanmu fitina ne a gare mu. Idan ba mu tsaya mun kare su ba, billahi azimu, wallahi za a sha sanda. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Talla kasuwanci ne, sana'a ne mai kyau, amma inganta wannan sana'a iyaye. Kada a dinga bari yara an bar su barkatai, su ne shiga nan, su ne shiga nan. A yi shi yadda tsari, a yi shi yadda zai kamata a tafiyar da rayuwarsu cikin tsarin addinin Musulunci. Allah ya kare mu, Allah ya kare mana iyalanmu, Allah ya kare mana zuri'a. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda na faɗa daidai, ya Allah ka bani ladan shi, wanda kuma na yi kuskure, ya Allah ka yafe mini. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mun gode Malam Shamsuddin daga garin Bamenda, godiya gare ka.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. Hadiza, ban gama magana ba, magana ta yanke, na ƙara dawo. To Hadiza, akwai wani babban masifa ma da ke faruwa akan wannan illolin tallan, wanda shi wannan ya wuce tallan ma. Wanda wasu iyayen a nan arewacin Najeriya namu, Hadiza, abin da suke yi, za ki ga an shirya yarinya budurwa wadda ta fara girma, wasu masu ɗan matsakaicin shekaru, sai a ce wai za a kai ta wani gida, wani gari, ko a kai ta Abuja, za su ringa wani aikatau a gidajen masu kuɗi. Wanda wannan shi ma da kike gani kwatankwacin ma wannan abun, wallahi ya fi tallan illa. Wanda wasu an kai su wannan aikatau ɗin, iyayen fa ke ba da su, kar ki ce wai ana wai ko yaran ke tura kansu. Iyayen da sanin uban da sanin uwar za a ɗauki yaran a tafi da su su aikatau a wani gari, daga kamar a ce misali daga Sokoto a ɗauko su a kawo su Abuja, ko daga Kano a ɗauke su a kai su Abuja, ko daga wani dai state dai daban wanda za a hau mota da sanin uwar da sanin uban. Wanda duk wannan a nan arewacin namu na Najeriya za ki ji gashi nan yana faruwa, wanda za ki ga yarinya daga ƙarshe ta taso ta zama 'yar shaye-shaye, ta taso ko ta zama rocket, wanda a gidansu ma an mata magana ƙarshe dai shine za ki ga yarinya ta samu tikitin shiga karuwanci. Wanda duk iyayen nan suna ji kuma sun san abin da ke faruwa. Don haka dai Allah dai ya shirya, Allah kuma ya sa wanda zai suke irin wannan mugun ɗabi'a na ɗora ma 'ya'yansu talla sun ji da wannan shiri naku da kuke yi, za su gyara. Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya.
Mun gode.
Allah ya taimaki Hausa Bakwai.
Amin, amin, Malam Ali.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwana.
Cikin wanga zaure, da fatan kun tashi lafiya. Gaskiya ni abin da zan ce a cikin talla, gaskiya talla ba abu ne mai kyau ba. Uwayenmu mata da uwayenmu maza, gaskiya a tashi a yi tsaye a hana 'yan uwanmu mata talla, saboda ba abu ne mai kyau ba. Ana ɓata musu rayuwa. Mazaje ba tausayi, suna ɓata musu rayuwa. Wani ba su san dole ce ta sa shi ya hito yin talla da ya samu abin da zai ci. Amma mutane ba su ganin haka nan, mai talla ana ɗaukan shi da rashin tarbiyya haka da wulaƙanci. Gaskiya ba abu ne mai kyau ba, a kiyaye gaskiya mutane.
Mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Ni ce naku mai yawan sauraron ku, Baba Zuwaira ko kusan ba. Na gaishe ku da kyau da kyau. Gaskiya kan talla wurin yara bai da amfani. Allah. Ko mu zamanin mu iyayen mu maza sun ƙi mu talla. To da yake mu lokacin muna da hankali, a ɓoye muke ɗaukar talla, ƙarfe 4 la'asariya mun tashi makaranta. Ki ga mu je mu zazzaga sauri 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 kafin ƙarfe 5 mun dawo. Ba ma yaran da, yaran yanzu kuma da yake shashanci ma musu yawa. In ya rage talla tun safe, shi yaran da Allah ya daidaita ta, Ubangijin Allah ya shirya mana su.
Amin.
Amma talla kam gaskiya bai da amfani a gurin 'ya'ya maza ma ba amfani, balle kuma a gurin 'ya'ya mata. To Ubangijin Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa asiri. Na gaishe ku da kyau da kyau. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Hajiya Zuwaira a nan unguwan Kusamba. Mun gaishe ki sosai. Muna ƙara miƙa saƙon godiya a gare ku duk waɗanda kuka kalle mu kai tsaye a cikin wannan shirin Zauren Matasa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaskiya tallar ɗiya mace bai da fa'ida. Illolinsa ya yi amfani shi yawa. Kuma wannan yana faruwa ne sanadiyar tsananin talauci da ke damun al'ummarmu, da musamman hukumomi da gwamnatoci ba su ɗauke nauyin da Allah ya ɗora musu ba. Za ki ga yarinya ta fito talla tun safe har maraice, ba karatu, ba tarbiyya, ba ibada. To a gaskiya wannan yana rusa al'umma kuma bai da amfani, kuma tarbiyya tana lalacewa gaba ɗaya. Na goyi bayan shawarar da kuka bayar ta cewa a riƙa sana'o'i a cikin gidaje. Wannan zai taƙaita lalacewar yara kuma insha Allahu za a samu masu yi. Allah ya taimake mu.
Amin.
Assalamu alaikum. Sako daga Faruk Surajo Gusau, Najeriya.
Wa alaikum salam Malam Faruk.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hausa Bakwai. Mubarak Awal Baba daga Kano, Gwagwarwa ke magana. Gaskiya na wannan shirin naku na amfani talla da illolinsa ya yi matuƙar gamsarwa, saboda in ka duba yanzu gaskiya abubuwan da muke ta fuskantar matsaloli da su, musamman ga 'ya'ya mata har da su mazan ma. Saboda wani yaro talla yake amma ba talla yake ba. A haka yake zuwa kusa da mutane, mutanen banza waɗanda suke maybe 'yan shaye-shaye ko wannan yaron zai zamana kawai shi zai je ya ajiye kayan a wurin, ana aiken shi ne je siyo kayan maye ko ya kaza. Daga an tashi an siya kayan shi kawai. 'Yan caca su ne za su dinga ci, kamar mai tallan ƙwai za ki ga 'yan caca ne kawai suke zaune suke suna caca suna ci, ana aiken shi ya siyo sigari, ya siyo taba, ya siyo meye, ya siyo. To duk irin wannan abubuwan sai yaro idon shi ya buɗe, ya zo ma ya zama na cewa ya ƙona, ya san kawai in ya ɗauka kaya inda zai je, sai kuma ya fara tunanin ya samun shi zai yi expanding. Ta haka shi ma sai ya nemi hanyar da zai dinga samu irin wanda ya fi ƙarfin abin tallan da yake. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa a gane.
Amin. Madalla, mun gode sosai, mun gode da sautukan da kuka aiko mana. Wannan yana nuna mana a ko da yaushe kuna nan tare da mu. Lokaci yana nuna mana mun kawo ƙarshen wannan shirin, amma kafin mu rufe sai kowanne daga cikinsu ya ɗan ko yana da ɗan gaisuwa ko kuma ɗan nasihan da zai ba wa al'umma, musamman ma matasa. Sannan na sauraren.
Eh, Hadiza, da farko dai zan miki godiyan da kika sa na zo wannan tashar Hausa Bakwai. Allah ya albarka, Allah ya sa ku ci gaba da haka don tunatarwa da mutane ne, musamman ka da tarbiyyar mata. Allah ya buɗe, Allah ya taimaka.
Amin.
Gaisuwa kuma da zan yi, zan gaisuwa na da duk al'ummar musulmai. Allah ya rufa mana asiri, musamman ma Hausawa, don yawancin iyayenmu suna da, wato suna bar wani abin da za su ɗauka na muhimmanci shi su sake shi haka ba daɗi. Su ma Allah ya ƙara musu ƙarfi ci gaba. Ina gaisuwa da 'yan uwana da iyaye da wanda suka sani duk da baki ɗaya, ina gaishe su, ina gaida fami Malam Kalli da famin Isa, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, madalla. Malam Abdul, muna sauraron ka.
To ni abin da zan ce yanzu, ni duk maganan ma da zan faɗa ta riga ta ƙare, na yi ta na gama.
Sai ka ɗan ɗora wani a kai.
To ina fata dai ga iyaye su mai da hankali ga tarbiyyar 'ya'yansu, da wa suke yawo, 'yarsu mace waye saurayinta, wane ne, da kuma ɓangaren aure, in za a yi aure yana da kyau a bincike a san wa za a ɗaura wa 'ya ko kuma ɗa kuma wa zai aura. To shine nasihata, in dai an yi bincike a irin wannan, ina tunanin duk irin waɗannan matsalolin za su ragu. To ni zan miƙa saƙon gaisuwa ga abokina wanda ya rako ni, Abdulrahman, da kuma mahaifina Aliyu Abubakar da mahaifiyata Khadija Habib. To ina Yawwa, da nan ina gaida kakana wanda ya riƙe ni, Alhaji Habibu Mai Turare.
Takwarata kenan.
To masha Allah.
To madalla, da fatan suna kallon ka kuma sun saurare ka, insha Allah za su amsa maka wannan gaisuwar taka. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen shirin Zauren Matasa, da fatan kun saurari dukkanin bayanan da baƙin na suka kawo muku a yau, da kuma mafita yadda za ku yi ku kasance, ko in ce ku fidda kanku cikin talauci, da kuma wato bayanai na marigayi Albani Zaria na can ƙasar Najeriya, Allah ji kanshi da rahma. Kun ji dai shi ma yadda ya kawo mafita da kuma bayanai yadda wato za a taimaka ma waɗanda suke cikin matsanancin hali, musamman ma matan da mazajensu suka rasu suka bar su da nauyin 'ya'ya a kansu. Da fatan cewa duk wannan nasihohin da kuka ji zai muku amfani nan gaba. Godiya a gare ku masu kallon mu kai tsaye da ma waɗanda suka aiko mana da sautuka. Dukkaninku ina mika saƙon gaisuwa ta a gare ku. Ku kasance tare da Maimunatu Sado a cikin shirin Abu Namu da ƙarfe 4 la'asar idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki na, akwai Nasir Ladan da ya kula da na'ura a kamar a ko da yaushe. Sai kuma babban mai gida Abdullahi Sadu, shi ma yana miƙa saƙon gaisuwa ta a gare shi. Nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.